Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hamisu Muhammad Gaida daga cibiyar Fadimatu Islamic Herbal Center da ke Kano, Najeriya. A yau in Allah yadda za mu ɗora bayananmu akan ainihin bayanan da muka ɗauko muku na ainihin bayanin yadda sassan jikin ɗan adam yake. A yau za mu shiga ɓangarorin jikin ɗan adam, abinda a gargajiyance suke cewa fitan kogo na biyu. Sunana Dr. Muhammad Hamisu Gaida, Kano, Najeriya. Ku biyo mu ku sha karatu. To shi kowanne kogo da halittu da Allah ya zuba a cikinsa mun yi bayanin su a can baya. Mun yi bayani da akan kogon kai. Muka ce kogon kai a can baya ya ƙunshi ƙwaƙwalwa da ayarinta. To yanzu fa ƙwaƙwalwa da ayarin nata ita fa yanzu za mu bayani akan ta daki-daki. Ita fa ƙwaƙwalwa a can karatunmu na baya in ba ku manta ba, ita ƙwaƙwalwa tana da ɓangarori guda uku: ƙwaƙwalwar gaba, ƙwaƙwalwar tsakiya, ƙwaƙwalwar baya. Ɓangarori uku kenan take da su. To bara mu kallace ta duba na biyu a cikin wannan fito na kogo kenan insha Allah. Ita ƙwaƙwalwa raba ta fa gida biyu da farko fa kenan. Kashi na farko akwai gundarin ƙwaƙwalwa, wadda ita muka ce gundarin ƙwaƙwalwa ta rabu gida uku. Kashi na biyu kuma shine yaɗiyar ƙwaƙwalwa, wanda su ne jijiyoyin jimataɓe da bazabura da ke cikin ƙwaƙwalwa. Za mu zo kan wannan Allah da dake-dake. Bari mu ɗauki na farko, gundarin ƙwaƙwalwa. Gundarin ƙwaƙwalwa shine ike da gaba, ike da ƙwaƙwalwar gaba wacce take cikin goshi da kuma tsakiya, wato ƙwaƙwalwar tsakiya kenan wacce take cikin ƙoƙon kai, wato ƙoƙon kai nake ni ba ƙoƙon kai ba. Sannan sai ƙwaƙwalwar ƙarshe wacce take cikin ƙashin ƙeya daga baya kenan fa, daidai ƙeyan mutum. To wannan ɓangarori guda uku su ake cewa gundarin ƙwaƙwalwa. To bara mu ɗauki kowanne ɗaya bayan ɗaya domin mu ɗan ji bayani a kansa kafin mu shiga ilimin ƙalƙale wanda zai zo nan gaba. Sai muka ce to shikenan, ɗauki gaban ƙwaƙwalwa. Gaban ƙwaƙwalwa fa shine wanda muke cewa ƙwaƙwalwar gaba wacce take cikin gaban goshi. Nan ne ƙwaƙwalwa, nan ne muhallin tunani fa wannan ƙwaƙwalwar. Hangen nesa, basira, ganewa, hazaƙa da ƙwarewa akan wasu fannoni na ilimi daban-daban. Aikin ƙwaƙwalwar gaba kenan. Ka ji fa malam buwaye gagar misali. Za ku sha mamaki, kaɗan muka fara taɓa muku. Ita wannan ƙwaƙwalwa ta gaba tana da ɓangarori guda biyu, amma fa a tarnaƙe aka sa su fa. Abin da ake nufi akwai badamiya, ita ce wacce take kula da al'amuran da suka shafi daman jiki. Ita ce ke sarrafa ɓangaren dama, amma fa tana ɓangaren hagun ƙwaƙwalwa daga daidai nan. Akwai kuma bahaguwa wacce kuma ita ce take sarrafa ɓangaren abu na ɓangaren hagu, amma fa tana ɓangaren dama na ƙwaƙwalwa na mutum fa. To ku biyo mu ku ji. Ita wannan badamiya ɗin ta farko kenan, duk wani abu da ya shafi motsi da jin taɓi na sahin jikin na dama, to ita ce mai wannan alhakin. Tana fa ɓangaren hagu. Ita kuma wannan bahaguwa ɗin, ita kuma duk wani abu da ya shafi sahin jiki na ɓangaren hagu, ya shafi motsi da jin taɓa ka an yi da wani tasarifi na jiki, to ita kuma aikinta ne ta wannan ɓangaren. In muka zo nan gaba za ku ji yadda abin yake daki daki insha Allah. To ita wannan ƙwaƙwalwa ta gaba fa da muka ce ta rabu gida biyun nan, dama da hagu, yawwa, da ba damiya da bahaguwa, to kuma tana da wasu kututu kututu, su ake kira kututun ƙwaƙwalwa. Sannan shi kututun na ƙwaƙwalwar ina da tsaki.
Kowanne kututu yana da miliyoyin tsaki, shi ake kira tsakin ƙwaƙwalwa. To sannan wannan kututun wanda yake ɗauke da biliyoyin tsaki, kamar yadda za mu ji in mun zo fitan ƙalƙale, to wannan kututun ina da lanya. Lanyan nan fa ita ake kira lanyar kututun ƙwaƙwalwar gaba. Kaji fa, aikin wannan lanya shine ta riƙe ƙwaƙwalwar gaba ta zauna daren ba motsi yayin wani motsi babba ko aiki mai tsanani mai ƙarfi ko bugu ko karo ko duk wani abu da zai daki kai, kar ta motsa, don motsa ta matsala ne. To ita wannan ƙwaƙwalwar da ita ake yin a jiri, za ka ji jiri haka duk ɓangaren ta ne, da akwai layi, akwai juwa, akwai tangaɗi, duk waɗannan a cikin ƙwaƙwalwa ake samun su. Wasu dalilai ne suke sa ƙwaƙwalwar gaba ta motsa sai mutum ya yi jiri ko ya yi layi. Muna zuwa kansa in muka zo kan cututtukan ƙwaƙwalwa, za ku ji abin da yake haifar da a samu jiri ko layi. To waɗannan ɓangarori da muka faɗa duka, duk mun yi bayani akan ƙwaƙwalwar gaba, kuma a nan za mu dakata saboda gaskiya babu lokaci. In muka ɗauki ƙwaƙwalwar tsakiya bayani ne mai yawa. Ku biyo ni ku dinga bibiya ta. Sunana Dr. Muhammad daga Fadimatu Islamic Herbal Center da ke Kano, Najeriya. Ne muku fatan alheri. Salamu alaikum.